Kenan idan wance ta zama musulma ce, amma sai ya zama tana bin 'yan bori, tana 'yan tsaface-tsaface, musamman wannan abin da ya zama mata fitina da jaraba, ya zama ruwan dare, wanda ake cewa maganin mata, da Annabi karara ya kira shi da cewa shirka, wannan tiwala ɗin da mata suke yi. Ko mun gane wannan da kyau ko? To ya zama wajibi in mace na irin wannan lalle a nisance ta, saboda bala'in da zai ci ta ya ci mijinta sakamakon amfani da wannan abin take yi, nan gaba sai an yi kukan da babu hawayen da za a zubar, ballantana mai gani ya tausaya maki, domin yana haifar da cututtuka aƙalla 70 da wani abu. Allah ya ji kan Malam Nura ya haya ƙorami, ya fara tattara irin cututtukan da wannan maganin matan yake haifarwa. Ni ya gaya min kuma ya ce yana kan aikin. Aƙalla ba ƙasar ba ya bincika sun kusa 70 da wani abu, wanda matan ne ke faɗi, wasu kuma likitoci ne suka bincika suka gano, wasu kuma suna haɗa cewa idan ya zama mace tana amfani da magunguna na Turai ga irin illan da yake mata, in tana amfani da waɗanda mutanen Asia suke amfani da shi ga cututtukan da yake sa mata, in tana amfani da irin abin da matan Middle East, Larabawan Gabas ta Tsakiya suke amfani da shi, su kuma ga irin abin da yake haifar masu. Ko mun gane wannan da kyau ko? Sai aka hada da irin wanda ake cewa ai ana hada kaza ne, ai yan sauyoyi ne, ai aya ne da kaza da kaza. Duk waɗannan su ne Annabi ya ce tiwala ne. Irin magungunan da ake, Annabi ya kira su da tsafi. Jama'a, da kashi ake yi, ba da wasu abubuwa ne wanda ake ci ko ake sha ko ake sassakawa a jika ba, amma duk da haka shari'a ta ce kul. To idan aka san mace tana biye ma irin waɗannan bokayen, to Allah madaukin sarki ya hana aurenta. Shi yasa ma da kanshi ya ce wala tankihul mushrikati hatta yu'minna. Kar a sake mutum musulmi mumini na ƙwarai ya auri mushrika har fa sai ta yi imani da Allah. Sai Allah ya ce wala amatun mu'minatun, baiwa mumina, khairun min mushrikatin, ita tafi alkhairi, tafi dacewa sama da mushrika, walau a'jabatkum, komin yanda ita wancan mushrika ta burge ku wajen kyanta, wajen danginta, wajen dukiyar da Allah madaukin sarki ya bata, cin da dai ta rasa addini, to wannan bai halatta aure ta ba, kowane ya tsaya mata kuma ko mai ta mallaka. Wannan magana ne kai tsaye da umarni da Allah madaukin sarki ya ma maza.